السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hijira zuwa Madina, ya ɗauki watanni 16 cur yana kallon Baitul Maqdis yana yin sallah. Baitul Maqdis wato masallacin Qudus, wanda yana arewacin Madina. Qudus tana da arewa da garin Madina, wato yana kallon arewa kenan yana yin sallah. Amma a cikin duk wannan lokaci manzon Allah yana ta kwaɗayin, yana ta fatan ina ma a juyar da shi ya rinka kallon wato masallacin Makka yana sallah a matsayin shine alƙiblarsa sallallahu alaihi wasallam. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya amsawa annabi wannan fata nashi, ya juyar da shi cewa ya rinka kallon wato masallacin Ka'aba yana yin sallah a madadin Baitul Maqdis. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da tarihi ya nuna karan fara da ya rinka yin sallah ya rinka kallon Makka ne, masallacin Makka yana yin sallah. Daga baya aka juyar da shi Baitul Maqdis, kafin a zo daga baya kuma aka sake juyar da shi yana kallon masallacin Makka. An fahimta ko? To wannan abu da ya faru na tahawilul qibla shine farkon al-mansukh da aka fara sami, al-hukm al-mansukh da aka fara samu cikin tarihin musulunci. Mun karanta ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw misliha. Wato akan shafe hukunci a kawo shi da wani. Yanzu ga hukunci ana kallon Baitul Maqdis ana sallah, Ubangiji ta'ala zai shafe wannan hukunci a rinka kallon ɗakin Ka'aba ana sallah. To amma tunda abu ne da zai faru a karan fari, dole zai iya tayar da waɗansu tambayoyi, imma ga mutanen da suke da kyakkyawan niyya, wala Allah ko masu mummunan niyya. To sai Ubangiji ta'ala yake faɗakar da annabi kafin faruwar abin, sayaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane za su rinka cewa ma wallahum, menene abin da ya juyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alqiblar su wadda da suke kallo suna yin sallah. Kafin su faɗi haka Allah ya sa musu suna wawaye, waɗanda duk za su yi wannan tambayar, ma wallahu, me ya juyar da annabi da sahabbai an qiblatihim, daga alqiblar su allati kanu alaiha, wadda da suke fuskanta ta suna yin sallah. Sai Allah ce qul, ka ce da su lillahi mashriq wal maghrib, ga Allah mallakar mahudar rana yake, ga Allah mallakar mafaɗar ta yake. Yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Abin nufi, yayin da kuka kalli can kuka yi sallah da umarnin Allah kuka yi, yanzu kuma da za a dawo da ku nan gurin ku kalli nan gurin kuma da umarnin Allah ne. Manzon Allah ba ya da ta cewa cikin abin da Allah ya masa umarni sai abin da Allah ya ce masa yi, ba son zuciya yake bi ba, ballantana ya ƙi yin kaza dan gudun kar masu kunji kunji su ce kaza, ko dan gudun kar masu tsegumi su ce kaza. Dan haka Allah madaukakin sarki ce qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, ka ce da su mahudan rana da mafadarta duk mallakar Allah ne. Yahdi man yasha, yana shirye da wanda ya ga dama, ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. To waɗannan as-sufaha malaman tafsiri sun yi saɓani akan su. Waɗansu suka ce cikin ahlul kitab ne za a samu waɗannan sufaha din wanda za su faɗa manzon Allah haka. Wato da su ahlul kitab lokacin da manzon Allah ke kallon Baitul Maqdis yana sallah, sai suke fatan a Tunda har ya rinka kallon alƙiblar mu yana yin sallah, wadda sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadojin da aka shar'anta masa, to watan wata rana ma zai dawo addinin mu. Haka suka riƙa cewa. Ina fata an fahimta. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sayaqulu sufaha'u minan nasi, lokacin da aka juyar da shi ya kalli wato ainihin Makka ya rinka yin sallah, sai ya kasance suna zargi. To zargin nan da za su yi sai Allah ya sa musu suna wawaye. Sai waɗansu malamai suka ce to kenan abin da ake nufi da wawaye da za su faɗi wannan magana su ne ahlul kitab, ma'ana Yahudawa kenan. Waɗansu kuma suka ce mutanen Makka, dan su mutanen Makka lokacin da aka ce an dawo da manzo sallallahu alaihi wasallam ya rinka kallon ɗakin Ka'aba yana sallah, sai suka riƙa cewa da sannu da sannu zai dawo ma addinin mu na gargajiya. Da ba yana kallon Baitul Maqdis ba inda annaba suka yi, kun ga ya dawo gida, zai dawo. Aka suka riƙa cewa in ba haka ba mai ya juyar da su suka bar wancan alƙiblar da suka ce ita ce za su yi. In mun ɗauki wancan aya ta gaskato akan su cewa su ne wawaye, in ma mun ɗauki waɗannan aya ta gaskato akan su cewa su ne wawaye, amma dai siyakin ayar ya fi nuna cewa ahlul kitab ne ake nufi da ita, amma faɗinta kuma zai iya shafar dukkan wanda ya shiga cikin irin wannan zargi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sawa'un cikin mutanen Makka ko mutanen wani gari, domin al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sababi. Ana lura da faɗin ma'ana da aya take nunawa, ba a iyakance ta akan sababin saukarta ba. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ubangiji ce wa kazalika ja'alnakum, kamar haka ne muka sanya ku ku zanto ummatan wasata, al'umma adila, domin alwasatu yana ɗaukan adalci, adalci kuma tsayawa tsaka tsakiya, ta yadda baka yi nan baka karkata, baka yi nan baka karkata, baka yi guluwi ba, wuce gona da iri, sannan baka yi taksiri ba, kasa kaiwa inda ake buƙata. An gane ko? Domin idan mutum ya tsaya a ɗaya daga cikin geffa guda biyu bai yi adalci ba, idan ya kasa kaiwa abin da aka ce masa yi ya kasa kaiwa wajen bai yi adalci ba, in ya ƙetare kuma ya wuce wajen nan ma bai adalci ba, tsayawa tsakiya kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, ummatan wasatan ana nufin khiyaran, zababbu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Malamai masana harshen Larabci suka ce ai alwasatu zai iya ɗaukan zababbu, zai iya ɗaukan adalai, domin adali yana tsaka-tsakiya, kuma dukkan abu tsakiyarsa sai ka samu nan yafi kyau sama da gefensa. Saka aka siffanta al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam cewa su ne al'umma waɗanda suke wasat. Kuma idan kuka lura da kalmar wasat muzakkar ne, ba dan komai ba dan saboda ismi ne wanda yake jamid, walijmudihi istawa fihi tadhkir wa ta'anis, saboda kasancewar jamid ne sai ya kasance ba a yin ta'anisin sa. An ba haka ba da aka ce ummatan da sai a ce wasatatan, a kawo ta ta'anis, amma ba ya bukatan haka tunda lafazi ne wanda yake jamid. A taƙaice dai alwasatu cikin mutane adalai cikin mutane, ko alwasatu cikin mutane zababbun cikin su. Humu wasatun yardal anamu bi hukmihim idza nazalat ihda layali bi mu'zami. Wato su ne alwasatu yardal anamu bi hukumihim, in sun yi hukunci sauran mutane sai su karɓa. To haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama take. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah ce za a kira Annabi Nuhu da mutanansa a ranar tashin kiyama. Annabi Nuhu ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rab. Ubangiji ce hal ballagta, shin ka isar da saƙon da aka aiko ka? Yace ya Ubangiji la isar. Fa yuqalu li ummatihi hal ballaghakum, a tambayi al'ummarsa shin Annabi Nuhu ya isar muku? Sai ce ma atana min nazir, ba wani mai gargaɗi da ya taba zo mana. Ko ya kulu sai Allah ya ce man yashhadu laka, Annabi Nuhu wa zai baka shaida cewa, waye zai maka shaida cewa ka isar? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatu, sai ce annabi Muhammad da al'ummarsa su za su yi mun shaida. Fa yashhaduna annahu qad ballaga, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa duk mu ba da shaida cewa eh Annabi Nuhu ya isar. An fahimta ko? Saboda mu muna da tabbas labari na gaskiya cikin Alqur'ani, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra.
Ba wani zarfin zaman ko zarfin makan da annabi Nuhu bai amfani da shi ba. Tsawon wani lokaci ya rayu a cikin su? Alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun. Duk wannan Qur'ani ya riga ya koyar da mu, mun riga mun riƙe. Da wannan ne ilimin da muke da shi da za mu ba da shaida cewa eh, annabi Nuhu ya isa. Ilimin ko da za mu kafa hujja da shi wahayi ne na Ubangiji. Wa ya fi Allah gaskiyar labari kuwa? To shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas, masu ba da shaida kan mutane ranar tashin kiyama kenan. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, annabi kuma ya zanto mai ba da shaida akan ku, inji Allah madaukakin sarki. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha, ba mu sanya alqiblar da ka kasance akan ta ba, ba mu sa ka ba ka rinka yin sallah kana fuskantar ta, daga baya mu juyar da kai mu dawo da kai Ka'aba, illa lina'lama, sai dan mu bayyanar da man yattabi'ur rasula, waye zai wa annabi biyayya, min manyan qalibu ala akbai, daga wanda zai juya akan diddigen sai kiwa annabi biyayya. Saboda lokacin da abin ya faru waɗansu da suka yi, suka ce in gaske ne yana da tabbas annabi ne, dan me yau ce a kalli nan, yau kuma ya zo ce a kalli nan gurin, a kalli wuri ɗaya mana. Sai suka yi ridda, suka kasa yin ihtimali. Waɗansu kuma lokacin suka ƙara imani, irin su sayyidina Abubakar Siddiq, lokacin suka ƙara samun yaƙini. Kaga shine illa li na'lama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibai. Li na'lama da Ubangiji ta'ala ce ba wai a lokacin nan ne Allah zai sani ba. Malamai suka ce ilimi iri biyu ne. Akwai ilimin sabiq, ilimi gabatacce wanda Ubangiji ta'ala ya san duk abin da zai faru a duniya kaman faruwarsa. Akwai ilmun hadis, ilimi wanda yake Allah zai bayyana da shi, bi ma'ana ibrazuhu linnasi. Wannan ilimin na biyu huwa allazi yatarattabu alaihi aljaza wal iqab, a kansa ne sakamako yake ginuwa, ba kan ilimi wanda yake sabiq ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana sai in mutum yayi abin ne sai kuma sakamako ya biyo baya. Amma tun kafin yayi ba Allah ya san zai ba, to ai da tun kafin yayi sai a kama shi da ukuba tunda an san zai yi. A'a, sai a bari sai yayi sannan a kama shi, dan shine abin da ya dace da adalcin Ubangiji. Shine illa lina alama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Wa in suka ce mukhaffafatun min as-saqila, asalin zancen inna, ismu inna din kuma damiri ne an hazzafe shi, ana kaddara shi. Wa innahu, yadda kissar take ko yadda labarin yake, yadda sha'anin yake, kanat a nan gurin fi'ili madi, sai zanto ismu kana din mahzuf. An gane ko? Ismu kana din shine at-tawliyatu, lalle juyar da mutane daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, kanat al'amari ne da ya kasance lakabiratan, abu ne mai girma mai nauyi. Laraba sukan ce kabura haza fi qalbi ga dukkan abin da ya zama mai tsanani a gare ka. Wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Wa in kanat lakabiratan, wato asalin dai kaga kanat a nan gurin ismu kana din kaddara shi zaka yi, an hazzafe shi. Kabiratan shine khabaru kana din, lamun din da ta shiga can gurin ta zama lamul muzahalaka kenan. Mecece lamul muzahalaka? Ya kamata ta zo a farkon zance, ga kuma inna ta zo a farkon zance, inna ta fi ta ƙarfi, sai ta tura ta a madadin ta shiga cikin ismu inna, sai ta tafi can gurin cikin khabaru inna. Ina fata an fahimta. Zuhulikat kenan, lamul muzahalaka. Wa in kanat lakabiratan illa alal ladzina ahada Allah, lalle yadda da al'amarin juya alqibla ɗin nan abu ne mai nauyi a cikin zukata, sai fa ga waɗanda Allah ya shiryar da su. Waɗanda Allah ya shiryar da su ba za su ga nauyin abin ba. Wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum, da dai Allah baya nufin ya tozalta imaninku. Me ake nufi da Allah baya nufin ya tozalta imaninku? Waɗansu ne suka yi tambaya, suka ce to da can muna kallon Baitul Maqdis muna sallah, an zo an juya mu yanzu muna kallon Ka'aba. Kafin a zo a juya a kalli Ka'aba waɗansu sun riga sun mutu a tarihi, ana ta kallon Baitul Maqdis da su ana sallah. Yanzu kuma ya tabbata cewa dukkan wanda ya sallah in zai kalli Baitul Maqdis bayan saukar wannan ayar sallarsa ba ta yi ba. To yaya hukuncin waɗanda suka mutu kafin a juya a rinka kallon Ka'aba ana sallah? Allah zai karɓi sallar su ko ba zai karɓa ba? Shine Allah ce wa ma kana Allahu yudhi'a imanakum. Ubangiji baya nufin ya tozalta imaninku. Abinda ake nufi da iman ana nufin sallah. Ina fata an fahimta. Allah baya nufin ya tozalta sallar ku, zai ba da lada akai.
Ba da umarninsa ba da can aka kalli can, yanzu kuma da umarninsa aka kalli nan gurin, duk zai bayar da lada akan dukan guda biyan. Wato shine Imam Bukhari yayi babi da yake cewa salatukum imanukum, sallah ya halatta a sa mata suna imani, dan Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, yana nufin wa ma kana Allahu liyudhi'a salatakum allati sallaitumuha mustaqbili baitul maqdis, lokacin da kuke kallon baitul maqdis ba za a tozarta wannan sallah ba, akwai ladan auren Allah. Kuma wannan na nuna cewa ashe ayyuka suna cikin musamman imani. Ka san a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, da sallah da azumi da zakka da aikin haji da salatin annabi da sadaka da hailala da istighfari duk bangarori ne na imani. Ina fata an fahimta. Duk da imani ya tabbata a cikin zuciya, amma cikarsa da cikar waɗannan ne, ragowarsa da ragowar waɗannan ne. In waɗannan suka ragu, imani zai ragu. Yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. Amma a wurin waɗansu 'yan bid'a kuwa imani shay'un jamid ghairu qabilin liziyadati wala nuqsan, da haka ba sa shigar da ayyuka cikin musamman imani. Amma da nassin alqur'ani gashi sallah ɓangare ce daga cikin ɓangarorin ayyuka, amma an sa mata suna imani lidilala ala anna al-a'mala dakhilatun fi musamman iman, wato ayyuka suna shiga cikin suna na imani. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Ubangiji ta'ala la ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai, bin nasi game da mutane. A wata qira'a la ra'ufur rahim, la ra'ufur rahim, wato ba tare da wawun a bayan alhamza ba, ita ma qira'a ce mutawatira daga annabi sallallahu alaihi wasallam.